Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baba da ke sauraron Ayya ya sauke nan nauyin numfashi kafin ya ce, "Tunda har kun aminta da hakan, to ai alhamdulillahi. Ni dai dama ba matsala ba, ni dai dama ba matsala a gurina. Tun kuma maganar farko da kika yi min na sanar da su iya, su ma ba su yi jayayya ba. Sun dai ce na dakata har sai ya sake kawo maganar da kanshi. To tunda yanzu ya sake kawo maganar, ina ganin sai kawai mu bi shi da fatan alkhairi ko?" Cikin faɗaɗa murmushi Ayya ta ce, "Haka ne malam. Mu kuma gobe da wannan amincewa, mun kuma gode da wannan amincewa, sai a taya mu da addu'a." Addu'a ai dole ce Rukayya. Shi mai yara in har da hankali a jikin shi da kuma isasshiyar nutsuwa, ai bacci ba nashi ba ne. Kullum shi kenan a addu'a Allah ya jagorance mu da yaranmu gabaki ɗaya. Amin summa amin, Ayya da Gwaggo suka amsa a tare. Ayya ce ta leko da kanta ta kira Ahmad, don haka ya tashi ya komo. Ahmadu, mun amince ka je amma da sharaɗi. Ahmad ya ɗago yana kallon baba don son jin menene sharaɗin. Baba ya ci gaba da faɗin, sharaɗin shine kar ka yarda dogon lokaci ya riske ka baka ziyarci gida ba. Sannan in har kai dawowar farko na ga ka canja daga Ahmadun da na sani, to lalle ba za ka sake komawa ba. Baba, na amince da dukkan sharaɗin da ka gindaya min, fata na dai ku ci gaba da yi min addu'a. Za a ci gaba da yi ma insha Allahu. Yanzu yaushe ne kake shirin tafiyar? Ito, a son samu na insha Allahu ranar Laraba. Zan yi ƙoƙari na kammala dukkan ɗinkunan mutanen da ke hannuna. Daga nan na damƙa komai a hannun Mudansir. Sannan ina so ita ma Rumana ta koma makaranta tunda sun kusa fara jarabawa. Ina ga hakan zai rage mata kaɗaicin. Iyi, lalle ka yi kyan kai. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Duk da ni yanzu karatun bokon nan ma tsoro yake bani. To amma ita rayuwa ba a yi mata kuɗin goro. Dan wani ya bijire, to ba hakan yake nufin wani ma zai bijire ɗin ba. Allah ya ci gaba da tsare mana ku baki ɗaya. Yanzu kafin ka wuce sai ka sanar masu iya duk yanda muka yi. Ni ma zuwa safiya zan shiga mu tattauna har ma da su yi shau a kan batun. To baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Su duka suka amsa da amin. Daga nan Ahmad ya musu sallama ya tafi. Sai da ya shiga sayin su iya kakanninsa bayan sun gama ɗan wasanninsu na jika da kaka, ya zayyane musu komai. Babu wanda ya musa a cikinsu sai ma albarka da fatan alkhairi da nasara suka yi ta saka mishi. Zuwa kusan 11 malam ya ce ya tashi ya je, dare ya yi. Lokacin da ya shigo gidan, Ummu Rumana har ta yi barci. Hakan ya sa bai tata ta ba, shi ma ya kimtsa ya kwanta. Ya daɗe yana tunani kafin barci ya ɗauke shi. Washe gari da safe suna karyawa ya sanar da Ummu Rumana maganar tafiyarsa. Duk da ta san ba wata soyayya ce a tsakaninsu ba, ɗan zaman nan da suka shakuwa ta fara tasiri a gare su. Hakan ne ya saka duk sai ta ji babu daɗi. Amma ta farin ciki da ya ce za ta koma makarantarta, haka ma Islamiyya, duk da duk za ta koma, don baya son tana zama a gida balle ta koyi halin su maman Amatullah. Duk da ya gindaya mata sharaɗin saka dogon hijab da niƙab a makarantar, hakan bai ɓata mata rai ba sam. A gaba ɗaya kwanakin da suka biyo baya na shirin tafiyar Ahmad ne, ya yi ƙoƙarin kammala ayyukan jama'a da ya amsa, sannan ya je makarantar su Rumana ya maganar dawowarta da faɗar matsayinta na matan aure a yanzu, tunda makaranta ta 'yan mata ce. Haka islamiyyar su ya je ya daidaita mata komai, a cewarsa ba za ta shiga ta matan aure ba. Mafi yawan makarantun matan aure sun fi mai da hankali ga sai da abubuwa da gulmace-gulmacen juna. Daren da zai tafi ya zaunar da Rumana ya mata nasiha sosai tare da kafa mata sharuɗan zaman gida. Duk kuma abin da take so ta tambayi Mudassir zai kawo mata. Sannan Fa'iza da Salima za su dawo nan su rinka taya ta kwana. Ta ji daɗin zancen dawowar Salima dan har akan fuskarta sai da ya ga hakan, amma ya kamar bai fahimce ta ba. Dama tun da daddaren ya sallama da kowa nashi.
Iyayensa, kakanninsa, abokansa da ma duk wanda ya san suna hulɗar mutunci da shi. Don haka yana dawowa sallah asuba ya shigo gidan. Bayan sun yi sallama da mazajen su Mama Amatullah, jakarsa da ya zuba kaya kala uku kawai ya ɗauka, don ko wanka bai yi ba. Sai kuma Umma Rumana ta ji hawaye na zubo mata. Tsayawa ya kawai yana kallon ta, shi kanshi bai san shaƙuwa ta shiga har haka tsakaninsu ba sai yau. Ya tako a hankali zuwa gabanta, babu tsammani ya ja ta jikinsa. Ya rungume ta, ƙanƙame shi ce tana mai fashe masa da sabon kuka. Bai ce mata komai ba, ya shiga bubbuga bayanta a hankali yana mai lallashinta. Ganin za ta ja mishi makara sai ya ɗago kanta ya kalle ta. Murya ƙasa-ƙasa a cikin kunnenta ya ce, "Haba ƙanwata kuma amaryata, ki min addu'a kin ji, amma ba kuka ba, Allah ya miki albarka. Insha Allahu lokaci zai yi da zaki mallaki Ahmad da komai ɗin shi. Ke dai ki zama mai yawan haƙuri da yanayinsa na yanzu kawai." Ƙara fashewa ta da kuka, ya yi murmushi mai sanyi yana janye ta a jikinsa. Taimaka mata ya yi ta hau saman gado ya lulluɓa mata bargo tare da ƙara yi mata bye bye. Ya ce, "Kar ki manta da ni duk rintsi." Abin da kawai ya faɗa kenan ya juya ya fita yana ja mata ƙofar. Lokacin da ta jiyo ƙarar rufe ƙofar gidan sai ta kuma fashewa da sabon kuka mai cin rai da tsuma zuciya. Ta san dai ba soyayya ba ce a tsakaninsu, amma tana jin wani ɗaci na wannan nisan nasu. Ahmad kan Safiya ne iske yana jiran shi da mashin a ƙofar gida, don haka ya haye suka ɗauki hanyar tasha. Ko da suka isa sai suka iske mota ana ta faman lodi zuwa garin Fatakwal. Babu wani tunani a ran Ahmad ya faɗa bisa shawarar Ahmad. Motar dama dai ta gama cika, gurin mutum ɗaya ne ya rage rak. Ahmad na shiga suka tashi har motar ta fice a tare suna ɗaga ma juna hannu shi da Sufiyan. Ta ci kuka sosai har ta gode wa Allah. Dole masu iya magana su ce sabo ake ma kuka ba mutuwa ba. Har ta fara jiyo motsin maman Ahmad yaranta a tsakar gida, ita ba ta yi ko yunƙurin tashi ba. A haka ma barci ɓarawo ya sake sace ta saboda jiya sun daɗe ba su kwanta ba. Gaba ɗaya barcin nata sai ya kasance mafarkin Ahmad ne. Kusan 10 Kausar ta fito daga ɗakinta za ta yi brush. Ta bi tsakar gidan da kallo kafin ta kai dubanta ga maman Ahmad da ke can ƙofar ɗakinta. Tana haɗa zoɓonta na saidawa. Yau gidan namu bai sami 'yar sharar safe ba, 'yar safe ba kenan? Ko gimbiyar tamu babu lafiya ne? 'Yar dariya maman Ahmad ta yi ta ɗan taɓe baki cikin iya gulma tana faɗin. Zaune da fa'an mura kwaɗo, ina ga dai kewar tafiyar mai gidanta ce ta hana ta fitowa. Yo ina mijin nata ya tafi, cewar Kausar tana matsowa kusa da maman Amatullah. Wai neman kuɗi fa. Kausar, ni fa wallahi mijin yarinyar nan sai na ga tamkar bai taɓa riƙe biro ba, balle a kai ga zaman aji. Amma wai fa nan digiri ne da shi. Cikin tsantsar hasada Kausar ta ce, yo digirin banza, Mama Ahmad, ai yanzu digiri ruwan dare ne. Allah ma ya sa ko a ajin ba na ƙarshe yake ɗauka ba. Ita da ba uwar wani abu ya taɓa mata ba, me wani za ta damu ta wani ki sakewa. Dariya sosai maman Amatullah ke yi, ta ce ki ji ki da wata magana. Idan bai yi mai gaba ɗaya ba kika sani ko yanayin 'yan ƙananun ayyuka yanayin kawai zaman ne, tunda wa'annan da yake gani ƙila dama can sun saba yin wani abu a waje, shi yasa ba su damu da ta cikin ban an aura musu ita. Idan ka ji gangami ai da labari. Allah sai dai idan ba shi da lafiya ne kuma. Ni ma fa na yi wannan tunanin wallahi. Ko ogana da ina ba shi labari ca yi min sai dai idan mijin bai da lafiya. Amma wane lusari ne za a kawo ma budurwa kamar wannan ya iya kallonta yana kau da kai. Kin dai, ke ma dai ki taya na yi hasashe. Ina ga dai bai da lafiya sai yake fakewa da damuwar waccan da ya rasa ne. Sosai suka kwashe da dariya har suna haɗa baki wajen faɗin timɓele kenan. Duk wannan shagali da suke Rumana ma bata san suna yi ba domin barcinta take yi abinta. Bata farka ba sai kusan 12 ta tashi a firgice da mamakin barcin da ta sha. Brush ta ɗauka da buta ta fito. Kausar da maman Ama na tsakar gida zaune. Kausar na tsifar kai daga ƙofar ɗakin ta, maman Amatullah kuma na tsince shinkafar da za ta girka. Su duka suka zuba min ido suka yi tamkar yau ne suka fara gani na. Rumana ta gaishe su tana tambayar ina su Ahmad. Suna ƙofar gida.
Amma lafiya kuwa da barci har rana haka, amarya? Lafiya lau Mama Amatullah, kaina ne kawai ke min ciwo kaɗan kaɗan. Ayya, to Allah ya sawaƙe. Mama Amatullah ta yi magana suna kallon juna da Kausar, kowacce ta taɓe baki. Kausar ta ce, "To amarya, ko dai mun samu bebi ne?" Murmushi kawai Rumana ta yi mata, ta ajiye brush ɗin tana ƙoƙarin shiga bayi. Ta tsinkayo Mama Amatullah na ba ma Kausar amsar tambayar ta. Ke ma Kausar akwai ki da son zance dai. Kin taɓa ganin gonar da ba a taɓa yi mata gewaye ba ta fidda tsirrai? Da ma kin tsaya da wannan maganar dai da yafi. Na ɗan cize leɓe na, duk da ban gama fahimtar zancen nasa ba, na san akwai shaƙiyanci a ciki. Yanda suka kwashe da dariya kawai ya tabbatar min da hakan. Sosai ƙyanƙyami ya kama ni ganin bayin duk datti. Dan idan ban wanke ba, ba wanda za ta wanke ta tsaftace, sai ka ce ni kaɗai ce ke amfani da shi. Waje na dawo na brush na koma ɗaki abina. Ban zauna ba na hau gyaran ɗakin, sai da na kimtsa komai. Na yi shara ta da goge-gogen leda. Na sa turaren wuta, sannan na dawo sharar waje. Har lokacin kuma su Maman Amatullah ana zaune ana gulman maƙota. Wacce ta yi kaza, wacce ta yi kaza. Rumana dai bata saka musu baki ba har ta kammala sharar tsakar gidan ta ja ruwa a rijiya. Tana ƙoƙarin fara wanke 'yan kwanukan da suka yi amfani da su ne mijin Kausar ya shigo gidan. Gaida shi suka yi ita da Maman Ama. Maman Amatullah na ganin Kausar da mijinta sun shige, sai ta ɗauko boket ta zo gaban rijiya ɗiban ruwa. Dama ina kallon yadda take hararar leda hannun mijin Kausar kamar idonta zai faɗo ƙasa. Tana zura gugar ne take faɗin, "Amarya, baki ga mutuniyarki ana karya ƙugu ba, su miji ya kawo cefane." Bata san mun san komai yanzu ba, sai abin da kishiyar ta ce shi mijin ke yi mata. Murmushi kawai ne amma ban ce uffam ba. Maimakon Mama Amatullah ta jawo shi ta shiru, ita ma sai ta ci gaba da zaro zance a kan Kausar. Azamar kammala abin da nake yi ne na bar wajen ina faɗin, "Allah ya kyauta to." Ina kallo ta biyun da wata harara tana taɓe baki. Na girgiza kai kawai na ɗauki ruwa da omo na je na tsaftace bayin, sannan na zo na ɗibi ruwan wanka a rijiya. Har lokacin kuma Kausar ba su fito ba. Mama Amatullah na zaune tana fuskantar ɗakin su tamkar mai hango abin da suke yi a ciki. Lokacin da na fito daga wanka sai haɗiyar zuciya take har da dukan Amatullah. Ni dariya ma ta bani, na shige ɗaki abina. Kin fitowa na yi ina shirin ɗora taliya a ɗaki sai ga sallamar Zainab. Ta shigo ɗauke da kwanon silba. Cikin dokin ganinta nake faɗin, "Ga autar gwaggo da autar Ayya, sanninki da zuwa." Ita ma dariya take yi da cewa, "Kai yaya Rumana, sai ka ce wadda ta zo daga Legas. Lalle yarinya, kin san ko yadda nake jin daɗi idan na gan ku? Daga ina haka?" "Daga gida nake, Ayya ce ta ce na kawo miki wainar rogo da muka yi." "Kai, ki ce yau daɗi kuka ci a gidan. Duk ni kaɗai aka kawo wannan?" "Yi mana," Zainab ta faɗa tana ‘yar dariya. Na kashe rishen ina cewa, "Ai ni to na ma fasa dafa komai, wannan kam ta ma ishe ni." Zainab da ta kwanta a tabarma ta ce, "Ai Anti Fa'iza ma ta ce anjima za su taho ita da Anti Salima nan. Ta ce kar ki yi girki, za su yo muku taɓa lashe." To Allah ya kasu lafiya. Haka Rumana ta zauna ta ci wainarta ta rogo. Ta yi nak suna ta hirarsu da Zainab har aka kira sallar la'asar, sannan ta miƙe ta yi alwala. Ita ma Zainab alwalar ta yau suka yi sallah. Bayan sun idar ta bata ₦30 kuɗin napep da aya da gyaɗa, ta ce ta je gida kar a neme ta. Godiya ta yi mata ta wuce, ita ko ta jawo littattafan makarantarta ta hau dubawa. Ahmad kam tun da suka ɗauki hanya ya jingina kansa da kujera ya shiru yana tunanin rayuwa da abin da ya zamo masa sanadin barowa gida. Wani sa'in idan ya tuna rayuwar da suka yi da Samina a baya, sai ya ji kamar zai yarda da maganar wasu mutane da kan ce asiri aka yi mata. Sai dai wani sashi na zuciyarsa na saurin ƙaryata wannan magana. Sai ya bujiro masa da ainihin gaskiya akan lamarin Samina ta guje sa ne kawai saboda burin banza da wofi da son duniya. Wanda a wannan zamani mafi yawan 'yan mata shine yake ruɗar su ya halaka su. Wasu zaka samu da taimakon iyayensu, wasu ko sun zub da tarbiyya da iyayensu ne suka ba su, suka ɗauki ta ƙawaye ko samari. Son zuciya ne kawai ke sa a zagi ilimin boko, amma wallahi ba shi da alaƙa da lalacewar yaranmu. Lalacewar kawai ta fi yawa daga zuciya ko tarbiyyar da dai sauransu.
Ya yi zurfi a tunaninsa sosai har suka yi tafiya mai nisan zango da shi kansa bai san adadinta ba. Sai da na kusa da shi ne ya taɓa shi lokacin da suka iso wani gari aka tsaya domin yin sallah, sannan ya dawo hankalin shi. Bayan sallah suka ci abinci kamar yadda ya ga abokan tafiyarsa na yi. Dan duk inda ya saka kafa tare suke da maƙocinsa da suka zauna kusa da juna. Bayan sun dawo kuma sai ai hira ta fara shiga tsakaninsa da abokin zaman nashi wanda ya ce sunansa Nura. Shi ma dai neman arziki ya kai shi rayuwa garin Fatakwal. Tun Ahmad bai sake masa ba har ya saki jikinsa, kula da ya kamar Nuran bai da yawan hayaniya. A haka har suka isa garin na Fatakwal gabanin asubahi. Dole Ahmad ya bi Nura masaukinsa da safe kamar yadda ya buƙata. Nan kuwa in ma ya ƙi dai ba shi da wajen zuwa tunda ba kowa ya sani ba balle ya ce zai neme shi. Masaukin na Nura dai ba wani waje ba ne face gidan biredi inda sukan maƙale da 'yan kayansu sai su wuce wajen sana'a, idan sun dawo su yada zango a ƙofar wani shago da ire-irensa suke rage dare. Zuwa ƙarfe 10 su nufi gidan biredi su kwanta. Asubar fara kuma za a tashe saboda za a fara aiki. Sana'ar kuma Nura shushaina ce, don haka ko da Nura ya ma Ahmad bayani sai bai yi jayayya ba, ya ce shi ma zai yi tunda ba da wani jari ya zo balle ya ce dama yana da kuɗi. Daga kuɗin mota ne sai kuɗin da suka rage masa a aljihunsa ₦1,700. Da waɗannan kuɗaɗe Nura ya raka shi ya siyi 'yan abubuwan buƙata da zai fara wannan sana'a. A ranar babu hutu suka fara zagayawa kuwa. Ahmad ya sha matuƙar wahala duk da ya saba da wahalhalun talla ba irin wannan ba ne saboda bambancin gari da jama'ar garin. Sauƙinsa ɗaya ya yi karatu shine ya taimake sa wajen furta magana da mutane. Dan in har ka ji Hausa to sai dai idan suna tare da Bahaushe ne waɗanda suka kasance ƙalilan a garin kuma. Sai yamma duk suka dawo yana ta yaƙi ga ƙafafuwansa sai ciwo suke yi. Har ya yi aniyar ce ma Nura shi dai ba zai iya ba, sai kuma wani tunani ya zo mishi a rai. Idan ma ya ce ba zai yi ba to yana da jarin yin wata sana'ar ne bayan wannan? Wannan tunanin shine ya danna dukkan yunƙurinsa ya sa ma zuciyarsa haƙuri. Hankalinsa bai kuma tashi ba sai da suka zo kwanciya, yaga kowa na ƙoƙarin jera kwalin da zai kwanta. Ƙwalla ce suka cika mishi idanu duk da kasancewarsa talakawa, ko kwanan tabarma ba yi yake ba sai ta kama. Ko yaya dai suna da 'yar katifar baccinsu. Shi a ranar ma sun manta ba su sayo masa kwalin ba. Sai na Nura ya ɗan gitta masa ya kwanta. Iya ƙirjinsa ne kawai ya ɗan ji taushi, ƙafafuwa kuma na saman siminti. Ahmad da ya saba rufa idan zai yi barci sai gashi yau babu abin rufar. Ai ko duk yanda ya so yin baccin kasawa yayi. Ta ko'ina babu daɗi, zuciya sai tuna masa matarsa da iyayensa har ma da Samina take. Ƙarfe 3:30 aka tashe su har lokacin kuma Ahmad bai rintsa ba. Haka suka fito kamar awaki, kowa ya ɗan samu waje a waje ya maƙale don ya ƙarasa daren. Wasu ko ba su kwanta ba suka hau hidimar shirin fita kasuwa, sai ka ce fataken dare. Wani ‘yar kwanciya da su Ahmad suka samu ƙofar wani shago ce ta ja masa barci ya ɗan fusge shi, sai da Nura ya tashe su da asuba da ƙyar. Gaba ɗaya komai ya rikice wa Ahmad, duk ya fita hayyacinsa tamkar ma wanda bai san a inda yake ba, gaba ɗaya ya rikice. Kwanansa 4 sannan ya samu damar kiran 'yan gida a waya. Ya ci faɗa wajen baba saboda ƙin kira ya sanar da su ya sauka lafiya ko bai yi ba. Sai da ya ta ba wa baba haƙuri sannan ya sauko. An bashi ya gaisa da kowa har da Mudansir ya ce masa ya je da daddare ya kai wa Rumana waya za su gaisa. Aiko kamar yadda ya buƙata da daddare kai ma Ummu Rumana waya. Lokacin su Fa'iza masu taya ta kwana suna gidan. Gaisuwa kawai suka yi, ya tambaye ta babu dai wata matsala ko kuma ta daina kukan. Ta faɗa masa i ta haɗiye kukanta. Daga haka bai ƙara ba ya mata sallama, ita kuma ta miƙa wa Mudansir wayar. Tun daga ranar bai sake neman Rumana ba, sai dai duk kwana biyu yakan gaisa da baba idan ya ga kuɗin za su isa a haɗa shi da su Ayya, idan ba za su isa ba shi kenan ya ce da baba ya gaishe su. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi sauraro.